Misbah, Episode 26, Episode na 26. Sai kuwa Dini ya ce, "Karki sake," ya faɗa yana kallonta. Har ta so ta rikici, akwai wani abu a muryarsa mai sa a saurare shi kuma a yi yadda yake so. Zai iya controlling mutum da muryarsa kawai, wanda za mu iya cewa baiwa ce da Allah ya yi wa Dini. Ta yi saurin cire idanunta cikin nasa ta ce, "Kar in sake me?" "Zagin wannan gwanin marubucin, Misba. Ɗazun kin tambaye ni waye gwanin marubuci na, to Misba ne." Ta ɗaya murmushi ta ce, "Ai ba zaginsa na yi ba, gaskiya na faɗi." "A ba gaskiya ba ne, me kika sani akan rubutun Misba?" Ta ce, "To faɗa min, ina son sani." Haka ne ya je yana son bai mata, ya ce, "Ba zan faɗi ba, sai dai in kina so mu zama abokai kamar yadda kika nema, ki ɗauko sabon littafin da kika ce ya yi sabo ki karanta mu, saboda yanzu ina da ciwon kai, ba zan iya karatu ba. Kin ga ke ma in kin karanta za ki ji wani darasi ne da irin hikimar da ke cikin rubutunsa." Ta yi murmushi, "Me zai hana? Zan karanta maka ma, amma ba don mu zama abokai ba, saboda na riga na zama abokiyarka tuntuni. Sharaɗin karanta maka labarin Musba shine za ka dinga jin maganata, za ka dinga faɗa min damuwarka, sannan za ka yarda in dinga duba lafiyarka." Ta kuma ya tambaya yana kallonta. "Ban faɗa maka abokiyarka Bahijja likita ba ce, kuma na lura abokina baya cikin ƙoshin lafiya kamar ciwon kanka. To in ka bani haɗin kai, cikin ƙanƙanin lokaci za mu yi maganinsa, sannan kana faɗa min damuwarka in baka shawara, ka ga riba biyu, yi sauri ka amince, yi sauri ka yadda." Kallonta yake na mamakinta, ita ko wace iri ce, ba ta fushi, ba ta gajiya da magana, duk da baya kula ta ba ta gajiya da duk halin da ya nuna mata, gashi har ta koya masa ya saba da ita da halayyata. Zura masa ido ta yi tana kallonsa. "Ina sauraron amsarka." Bai ba ta amsa ba, sai jan filo da ya yi, ya haɗa su guri guda, ya yi matashi da su, ya ɗago kansa tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, ya kalle ta ya ce, "Ina jinki." Ta yi murmushi, "Ina son tsarinka da halayyarka." Sai ta yi saurin ciro wani kati da biro a jakarta. "Samun hannu mana, in zama mutum ta farko, saboda nan gaba in ka fita kana yi wa ‘yan mata wannan halin za su haukace a kanka. Ka san ‘yan mata na son namiji mai aji, sannan yana nuna musu jin kai, yana shan ƙamshi, magana ma tsada take masa, yanzu sai su haukace a kanka. Kaga lokacin nan zan zo in ce in suna son zuwa kusa da kai, to su zo ta wajena, saboda ni abokiyarka ce, ta hannun damarka ko? Har rubutunka ina da shi. To a lokacin ni zan zaɓa maka irin matar da ta dace da irinka, wacce za ku dace za ta haifa maka kyawawan ‘ya'ya ko?" Tsayawa yana kallonta kamar wata talabijin yana mamakinta. Cikin tsawa ta ɗaga murya, ya ce, "Za ki karanta ko a'a, na rasa wani irin tunani ne da ke." Ta harare shi, "Kai, karfa ka ga na ce ni abokiyarka ce ka nemi raina ni, ni yayarka ce, na girme ka, ka daina mun tsawa." Juya mata bayi ya ƙyale ta, dariya ma ta bashi, ya hau murmushi shi ɗaya. Leka shi ta yi ta ce, "La, murmushi nake gani a fuskarka, amma shan ƙamshin nan ya fi maka kyau. Gaskiya za ka daina murmushi, kar ya ɓata maka kwatancenka." Ƙaramin filon da ke gabansa ya ɗauka ya wurge ta da shi, ta yi saurin cafkewa tana dariya, ta ce, "To, tsokanar ya isa, lokacin karatu ya yi." Nan ta ɗauko wasu littattafanta ta fara karanta masa. Sai juyo ya kalle ta, "Sabon littafin Misba?" Nan ta ‘yan kame-kame tana zare ido. "Ka bari wannan sai gobe, bari in fara maka da wani." "A ban so," ya faɗa kai tsaye. "Sai kin fara wannan." "To, na ji." Nan ta ɗauko wani littafin da ta yi balle ta karanta masa, don haka kawai ta juya masa baya ta soma ƙirƙiro masa sabon labari a lokacin, saboda duk littafin da za ta karanta masa nata ya sani.
kuma ba yadda za a yi ta karanta masa labaran wasu ta ce nata ne, don haka ta yi dabarar ƙirƙira ta haɗa masa labari a lokacin. A hankali ya ji labarin na ratsa shi, yana taɓa zuciyar shi, ya ji yana sa shi nishaɗi. Bai san yaushe ya juyo ba ya sa mata ido, duk da ta ba shi baya, ya lumshe ido yana sauraron ta. Bahijja na ta ƙoƙarin haɗa labarin kiran sallah ya katse su, ta yi godiya ga Allah ta juyo ta kalle shi, lokacin sallah ya yi. Ya buɗe ido. Kin yi alƙawarin ci gaba? Ta girgiza kai. Amma bayan ka dawo daga masallaci. Miƙewa ya fita daga ɗakin ya nufi masallaci, saɓanin da da yake sallah a ɗaki. Fitarsa ya ba ta damar gyara gadon da kaɗa ƙurar da ke kan gadon, ta tattara ɗakin sannan ta fita ciki, ta yi ɗakin mama don yin sallah. Mama ta sa aka kai masa abincinsa ɗaki yayin da suka zauna da Bahijja suna hira, wanda duk ta ƙare akan rashin lafiyar Dini da irin canjin da aka samu sosai a tare da shi. To, Dini ya dinga kai da kawowa cikin ɗakin yana jiran dawowar Bahijja, a haka ta same shi. Ka ci abinci kuwa? Sai kin ƙara samu. Sai ta naɗa hannu, sai ka ci abinci. Ni ba zan ci ba. To ni ma ba zan ƙarasa ba. Nan ta buɗe abincin ta zuba masa ta miƙa masa. Karɓa yi da ƙarfi yana ci. Bi a hankali kar ka ƙware, baka san cewa akwai halayya ta cin abinci ba ma? Ban sani ba mamana, sai kin faɗa mu. Ta girgiza kai. Za dai ka iya kira na yayarka amma ban da mamanka. Murmushi ya yi girgiza kai ya ƙyale ta har ya gama cin abincin ya miƙa mata. Ta yi dariya, good boy, to karɓi magani ka sha. Bai musa mata ba saboda muradinsa ta ci gaban masa da labarin da ya tsaya masa a rai, yayin da Bahijja ke tunanin ta ina za ta fara ƙarasa masa. Haka dai ta zauna tana haɗa labarin tana jan ransa har bacci mai ƙarfi ya fisge shi, alaman maganin da ya sha ya fara aiki. Ta kintsa ɗakin ta tattara jakarta da akwatin maganinta ta adana wuri guda, ta zo fita ta tsaya tana kallonsa. Ina taya kai murna da sabon canji da aka soma samu a rayuwarka. Na fahimci kai mutum ne mai kirkin gaske da sauƙin kai duk da zafin zuciyarka. To so da dama Bahijja kan ɗebe wa kanta kewa ta hanyar hidimar Dini da asibiti wanda ta lura suna taimakon juna ne. Ta samu abin da ke ɗebe mata kewa tana manta damuwarta da ƙuncin da take tsintar kanta na ɗan wani lokaci, yayin da in ta koma gida da dare ne komai ke zaman mata sabo, soyayyar mijinta da ɗanta ta dawo mata sabuwa. A haka kullum Bahijja ke yi da Dini har tsarin karatu ta sa musu, in suka yi karatu na addini kamar Alkur'ani mai girma da sauran littattafai, sai ta yi ta ƙoƙarin haɗa masa lokacin da take ƙirƙira, daga nan sai shawarwari su biyo baya. Cikin dabara da hikima da ƙwarewa irin nata ta dinga yi masa brain therapy, tana ba shi addu'o'i da magani na asibiti da na Islama kamar su habbatus sauda da zaitun da makamantansu, tana kuma ba shi shawarwari masu amfani da misalai kala-kala. Hakanan cikin dabara ta dinga dangana labarin da take masa na ƙirƙira da labarin rayuwarsa. A hankali ta dinga saita tunaninsa har ya soma manta damuwarsa da ɓacin ransa.